Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin wannan babbar kasuwa ta Gusau, babban birnin wato jihar Zamfara, ko kuma in ce capital city of Zamfara State. Tare da me sunanka?
Suna na Aqilu Muhammad na Lado Gusau Mai Goro.
Muna tare da Aqilu Muhammad na Lado a cikin wannan kasuwa ta Gusau, inda za mu kawo muku wato kaɗan daga cikin abin da ya shahi wato farashin dabbobi a bana, kamar yadda program ɗin yake ta tafiya. Yauwa, to kamar wannan rago a bana 067, kamar nawa kuke sai da shi?
Bara ga yan diba ma 067.
Eh, 067, ga yanan, ga yanan.
67, abinda muka sai da shi 380.
380,000.
380,000.
To amma yanzu nawa haka fi gare in an samu 280 ana isa?
In dai ni samu ko 300,000 zan iya saki ne. Aqilu na Lado Baban Ali.
Aqilu na Lado Baban Ali shine wanda ya soke farashi rago na 380,000, yanzu yana bi 300 ma in za a samu. Don haka ku garzayo ku zo domin ku samu naku. Muna godiya sosai da wannan contribution da ka ba wannan shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan kai ɗaya masu kallo su san me sunanka.
Sunana Mas'udu Salisu Gusau, sakataren masu sai da raguna na jihar Zamfara.
To muna tare da Mas'udu Salisu Gusau, kamar yadda kuka ji shine sakatare a wannan kasuwa na masu sai da raguna a cikin wannan gari na Gusau insha Allah. Na'am, ranka ya masu kallo za su so su san bambanci tsakanin bara da bana na price. A wannan kasuwa ya abun yake?
Ai bambancin ya ma wuce misali.
Na'am.
Tsakani da Allah. Duk wanda ya sai dabba bara, bana sai dai in Allah ya ma arzikin yin laye gaskiya. Abubuwan ne sun riga sun ɓaci. Saboda bara an sai da rago, in kana da ₦100,000 ga rago kana iya sayan rago, amma yanzu da an kawaye gari yanzu kana da 100,000 rago sai ya dan buwaye ka tsakanin da Allah. Yanzu ma an kai yanzu ma kaga ayi sallah an gama yanke yanke, amma yanzu ragon 150 ma na so ya buwaye talaka.
Kenan raguna sun tashi, dabbobi sun tashi kenan.
Eh, sun tashi kuma tashi sosai, tashi sosai gaskiya.
To me ya kawo tashin farashin?
Lokaci. Lokaci ne, ai ba mu ɗaya bane. Lokaci ne.
Wasu daga cikin wato abokanin kasuwarku a wasu wurare da mun ka ziyarta, a mun ziyarci kasuwanni da dama a jihar Edo, wato a kudancin Najeriya, inda wasu sun ka tabbatar mana cewa wato tashin farashi yana da alaka da boda da Nijar sun ka kulle. Ya abin yake a nan wurin, magana kulle boda, abin da gaske ne ya yi tasiri a farashin na bana?
Can su ka hudda da Nijar wajen kulle boda. Mu yanzu abin da ya kawo mana tashin farashin rago, tun kafin sallah mun gane wata kasuwa can wajajen Cote d'Ivoire, Mali, Burkina Faso, duk muna kai ragunan mu can. To shi yasa ragunan ma sun kai karanci nan wurin. Amma mu kulle bodan Nijar ba a shiga ba a yi ta bai taba mu ba gaskiya. Ba abun da zai taba mu da harkar Nijar, saboda su na ragunan Nijar mu na in ma mun kawo su nan ba wata daraja za su yi ba, saboda na kiwo ne. Ba su kiwon rago ya yi turki a turke shi ya zama ragon ƙwarai a yi sallah da shi. Mu ma mu haka musu kaya yanzu. Amma mu muna amfani da sai faso ne kawai, amma Burkina Faso da Mali da Cote d'Ivoire dukkan su muka kai ma kaya yanzu. To shi yasa abin ma ya kawo karanci. Karancin ragunan shi ya haifar da wannan al'amari gaskiya.
To alhamdulillahi, muna godiya da wannan contribution da ka ba wannan shiri na farashin dabbobi a bana. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji daga sakatare na wannan kasuwa kai tsaye, abin da ya causing din tashin farashi a bana, shi a fahimta ta yi, kun ji bayanin da ya bayar. Don haka muna godiya sosai, in Allah da sai wani lokaci idan Allah ya sake dawo da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.